Bayyanar hotunan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, wato Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda aka hange shi tare da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a daren jiya Laraba a Bila, ya haifar da cece-kuce da muhawara a kafafen sada zumunta. Tuni dai masu fashin baƙi suka fara sharhi kan wannan batu. Abdulmumin Kofa dai ya kasance babban na hannun daman jagoran Kwankwasiyya, wato Injiniya Rabiu Kwankwaso, kuma shi ne mai magana da yawun Kwankwason a lokacin zaɓen shekarar 2023 da ya gabata. A halin yanzu dai a iya cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Kofan da Rabiu Kwankwaso. To sai dai bayyanar waɗannan hotuna da ɗan majalisar ya kai wa shugaba Tinubu ziyara a daren jiya ya sanya ayar tambaya a zukatan al'umma da dama. Wasu dai na ganin zuwan Kofan fadar shugaban ƙasa wani salo ne kawai na neman sulhu, biyo bayan kalaman mai gidan nasa da ya tada ƙura a baya-bayan nan, inda madugun na Kwankwasiya ya zargi gwamnatin shugaba Tinubu da nuna wariya ga yankin arewacin Najeriya, duk da gwamnatin tarayya ta musanta wannan zargi na Kwankwaso, yayin da wasu ke cewa ganin dambarwar da ke shirin kunnowa tsakanin Rabiu Kwankwaso da shugaba Tinubu shi ne ya sa Abdulmuminu Kofa yake so ya tsame kansa daga wannan rikici, duba da cewa akwai fahimta mai kyau tsakaninsa da shugaba Tinubu, duk da cewa ba a ƙarƙashin jam'iyya ɗaya suke ba. To sai dai a jawabinsa ga 'yan jarida bayan fitowarsa daga ganawa da shugaba Tinubu, Abdulmuminu Kofa ya bayyana cewa batutuwan da suka shafi ci gaban ƙasa ne ya kai shi fadar shugaban ƙasar, ba wai maganar yin sulhu ko komawar jagoran nasu jam'iyyar APC ba, inda ya bayyana cewa ba zai iya cewa komai game da abin da ke tsakanin shugaba Tinubu da mai gidan nasa ba, duba da cewa gogaggun 'yan siyasa ne kuma aminan juna ne.
Wannan zuwan bai kamata ya zama abin mamaki ba, tunda yake dai mutane sun san dangantaka na da shugaban ƙasa, kuma mutane sun san shi shugaban ƙasa Bola Tinubu da shi mai girma jagoranmu Rabiu Musa Kwankwaso abokanai ne. Shi Kwankwaso ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, shugaban ƙasa shi ma babban ɗan siyasa ne, dukkansu sun san abin da suke yi.
Wasu dai na ganin raɗe-raɗin da ake yi na komawar Kwankwason jam'iyyar APC tana ƙasa tana dabo a halin yanzu, biyo bayan kalaman da jagoran na Kwankwasiyyar ya yi. A wani labari kuwa, har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayinsu, musamman 'yan yankin arewacin ƙasar, biyo bayan wani taro da gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta shirya a Arewa House da ke Kaduna a ranar Talata, domin duba irin ƙoƙarin da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi, musamman kan abin da ya shafi walwalar 'yan yankin na arewacin Najeriya. Yayin taron dai an jiyo shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Inuwa Yahaya, yana bayyana cewa yankin arewacin Najeriya zai mara wa shugaba Tinubu baya a fafutukarsa ta neman lashe zaɓe a shekarar 2027. Ba wannan ne abin da ya jawo kace na ce a kafafen sada zumunta ba, face wata magana da shugaban ƙungiyar gwamnonin na Arewa ya yi, inda ya ce shugaba Tinubu ya cika dukkan alƙawuran da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. Wannan magana ta gwamnonin na Arewa dai ta jawo muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta, duba da irin ƙalubalen da yankin yake fuskanta, musamman matsalar tsaro da take addabar wasu yankuna irin su Katsina da Zamfara. Wasu dai na ganin wannan martani ne kawai gwamnonin suke yi, biyo bayan kalaman da jagoran Kwankwasiya Injiniya Rabiu Kwankwaso ya yi a makon da ya gabata, wanda ya bayyana gwamnatin Tinubu a matsayin mai nuna wariya ga yankin Arewa, yayin da wasu ke cewa ƙoƙarin birge shugaba Tinubu da neman gurin zama ne ya sa gwamnonin wannan batu, amma ba da yawun al'ummar yankinsu suka yi haka ba. Wasu masu hasashe dai na ganin kalaman na Rabiu Kwankwaso ka iya tunzura mutan arewacin Najeriya. Dalilin hakan ya sa masu madafun iko a gwamnatin APC ke ta ƙoƙarin kare manufofinsu. A nan kuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana a duniya cewa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i har yanzu ɗan jam'iyyar SDP ne, yayin da ɗan takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2023 wato Peter Obi yake a jam'iyyar Labour Party har zuwa yanzu. Dalilin hakan ya sa ba sa cikin waɗanda jam'iyyar take lissafi da su a shirye-shiryenta na daidaita jam'iyyar gabanin zaɓen da ke tafe na shekarar 2027.
Sakataren yaɗa labarai na riƙon ƙwarya na jam'iyyar ta ADC, Bolaji Abdullahi, shi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Laraba. Bayanin na Bolaji dai ya biyo bayan gargaɗin da shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar David Mark, wanda ya bayar a ranar Talata, inda ya jaddada cewa ba za su lamunci duk wani nau'in cin amanar jam'iyya ko rashin ɗa'a a ƙarƙashin shugabancinsa ba. Tun bayan dai tabbatar da jam'iyyar haɗakar ta ADC, ake ganin alaƙa tana ƙara ƙulluwa tsakanin El Rufa'i da wasu jigajigan jam'iyyar ta ADC, duk da cewa bai bayyana ficewarsa daga jam'iyyarsa ta SDP ba. Dalilin hakan ya sa ko a makon da muke ciki, jam'iyyar ta bayyana duniya cewa Nasir El Rufa'in ba ɗan jam'iyyar ba ne, kuma ta sanar da dakatar da shi na tsawon shekaru 30 bisa zarginsa da ƙoƙarin cin amanar jam'iyyar. A ɓangaren Peter Obi kuwa, tuni shi ma ya nuna gamsuwa da sabuwar jam'iyyar haɗakan ta ADC, duk da cewa shi ma yana jam'iyyarsa ta Labour Party har zuwa yanzu. Kuma ko a makon da muke ciki an yi ta yaɗa cewa an ba shi mukami a jam'iyyar ta ADC, inda ya fito ya bayyana a duniya cewa har yanzu shi ɗan jam'iyyar Labour Party ne. Wasu dai na ganin wani salo ne kawai na yawo da hankali 'yan siyasar ke yi, duba da cewa cin amanar jam'iyya ya zama ruwan dare a siyasar wannan zamani. Domin kuwa kowa ya ga yadda ministan Abuja ya samuke yake wa jam'iyyar APC aiki, duk da cewa jigo ne shi a jam'iyyar PDP. Kazalika tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce zai goyi bayan jam'iyyar ADC domin kawo ƙarshen mulkin shugaba Tinubu, duk kuwa da cewa ɗan jam'iyyar PDP ne. Wannan ne ya sa wasu ke ganin cewa su Peter Obin za su iya zama a jam'iyyunsu, amma a ƙarƙashin ƙasa suna yi wa jam'iyyar ta ADC aiki. Sai dai wannan sanarwa ta shugaban riƙo na ADC ta jefa ayar tambaya a zukatan 'yan Najeriya da dama, domin kuwa ya ce duk mai son ba da gudunmawa to kawai ya shiga ADC, amma ba za su lamunci wa jam'iyya zagon ƙasa ba.